A bayan nasara da ta samu a bugun da kai sai mai tsaron gida, a tsohon kocin Najeriya kuma ɗan wasan Najeriya Sunday Oliseh ya fito ya yaba wa mai tsaron raga na Najeriya, wato Nwabali, bisa irin ƙoƙarin da ya nuna, wadda kuma shine ma ya zama ɗan wasan da ya fi ƙoƙari a wasan, wato man of the match kenan. A karo na biyu shi Nwabali yana samun wannan kyauta. A gefe ɗaya kuma, ɗan mama, idan muka duba yadda wasan ya wakana tsakanin ƙasar ta wato Afirka ta Kudu da Najeriya, ba za a iya cewa shine wasa mafi tsauri da Najeriya ta buga a tun lokacin da ta fara wannan gasa na AFCON, duk da dai ta fara da tangal-tangal ne, amma wannan wasa na jiya babu shakka ya ba wa Najeriya ciwon kai matuƙa. To amma ka san da yake an ce mai laya waki yayi mai zamani, da yake ita take da sa'a kuma ita take da rabon zuwa wannan wasa na dab da wato na ƙarshe, ya sa ta yi nasara akan ƙasar ta Afirka ta Kudu da ci 4-2 a bugun daga kai sai mai tsaron gida. Lamarin da ya sanya shi mai horas da tawagar ƙwallon kafa ta Bafana Bafana ya bayyana cewa fa babu shakka a ƙasar Afirka ta Kudu ta cancanci ta je wasan ƙarshe na wannan gasa bisa irin ƙwazon da 'yan wasansa suka nuna da kuma yadda suka taka leda. Sai dai kuma kash, ba su ne da sa'ar zuwa wannan mataki ba, ita Super Eagles ita take da sa'an zuwa wannan mataki.
To kasan wannan wasa da Najeriya suka fafata a Suleiman, kasan akwai wani abu da Hausawa sukan ce, kowa ya ci zomo Ya ci gudu.
ya ci gudu.
Dan a gaskiya 'yan tawagar a Najeriya sun gwada cewa a shirye suke da su buga wasan ƙarshe, ba ita South African ba. Kasan duk wanda ya buga wannan wasa, wannan wasa shine kusan zan iya ce maka zai iya determining wanda zai ci.
Shi zai nuna alaman waye
zai nuna alaman waye zai ci, zai daga wannan kofi. Saboda gaskiya a 'yan wasan Najeriya, gaskiya ba abin da zamu ce musu sai dai su ƙara zage damtse, dan sun yi abin ayaba kuma sun buga, sun yi abin abuga kuma sun yi.
Suleiman, ne abin da zan ce a wasan da Najeriya suka buga jiya, idan ka duba wasan daga farkon wasan har zuwa aka tafi minti 45 na farko, in ka duba da aka je minti 45, su kasan South Africa sun fi Najeriya taɓa ƙwallo, sun fi Najeriya kai hari, yawwa, hasali ma irin bugun logo kwanakin sun fi Najeriya. Abinda Najeriya suka fi su shine yawan foul, yawan yin kita. To in ka duba ka gani, su South Africa sun buga ƙwallo na zamani, sun buga, sun kai hari, sun yi mai alamar nasara ne dai babu. Kuma Najeriya ma sun yi ƙoƙari, ba su yi ƙoƙari ba, amma dai in dai har Najeriya suna so su samu cin wannan kofi, sai sun ƙara ƙoƙari akan ƙoƙarin da suka yi, sabiya da masu masaukin baki ne da su buga wannan wasan ƙarshe da su. Na farko, magoya bayan su sun fi na 'yan Najeriya yawa. Na biyu, da su fito ne ko yaya a gidansu, bare taɓa yiwuwa su ce su bari a zo gida a ci su a wannan wasa ba. A bayan ina ganin dole idan sun buga wannan wasan da suka buga jiya, idan sun buga a misali a kashi 50% ne, to sun karo 50, sun sake karo 50 kafin tukuna su ce su samu nasara. Dan Cote d'Ivoire ba za su yadda su ce za su zo a musu irin a ci su a wuce ɗin nan ba kawai. Duk yanda za su yi, duk inda za su yi, za su ce sun ga yanda suka yi suka ci kofin nan a gidansu ne fa, Suleiman.
Faizu, ka san akwai abin da ake cewa sa'a. Idan har Ivory Coast ba su da sa'ar cin wannan kofi, duk yanda za su yi, duk yanda za su yi, haka za su yi haƙuri. Ai ya taɓa faruwa da su da ƙasar Masar. Ƙasar Masar a gidan nasu, a gaban kowa da kowa, ƙasar Masar ta je ta ɗaga wannan kofi.
Rashin sa'an ne Rashin sa'an
a gaban su. wannan ɗin ma sai da aka je bugun daga kai sai mai tsaron gida, a ita ƙasar Masar ɗin ta samu nasara a kansu.
Yana daga cikin rashin sa'an ne ma sa jiya Najeriya suka cire South Africa.
To mu duba a wannan gasar, Najeriya ta buga wasanta na biyu da ƙasar ta Ivory Coast, kuma tana daga cikin dalilin da ya sa ita Ivory Coast ɗin ta fito ma a best loser, domin Najeriya tana ta taka muhimmiyar rawa sosai wajen raba ita ƙasar Ivory Coast ɗin da maki 3 a wasa na biyu da ta fafata a gasar ta AFCON. A to lalle babu shakka ita Ivory Coast, wato giwar Afirka, za ta fito da haushin abin da ya faru da ita tsakaninta da Najeriya a wasa na farko da suka fafata a wato a wasan rukuni, wadda Najeriya ta samu nasara akan ita Ivory Coast ɗin da ci ɗaya mai ban haushi, kuma bugun daga kai sai mai tsaron gida, wadda Troost-Ekong ya ci. To amma duk da haka, ita ma Najeriya ba zuba ido za ta yi a tana kallo ba, a duk da cewa a yaushe da shi Jose Peseiro.
Da 'yan wasan sukan fito su gwada cewa fa lalle sun je cin wannan kofi ne, kuma babu shakka alamu sun gwada yanzu kam cewa da gasken sun je cin wannan kofi.
Sun je cin kofi.
To amma kuma wannan wasa ba za a ce gagwani ba, sai dai an tashi kawai. A kuma kasan ajiyan saboda ita Najeriya ta ƙara wa tawagar 'yan wasan Najeriya ƙwarin gwiwa, a har shi mataimakin shugaban ƙasa a tare da tawagarsa
Sun tafi, sun halarci wannan wasa da aka
filin wasa da aka fafata a jiya, kuma tare suka yi murnar nasarar da 'yan wasan da shi a mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima tare da sauran wasu jigogi a tawagar tasa su tare suka ci abinci, suka yi raye-raye, suka yi dai murnan.
Aka yi murna.
Aka yi murna na lashe wannan A wannan wasa na jiya.
Na lashe wannan wasa.
A duk da cewa kuma idan aka duba ta wani ɓangare, in aka duba halin da Najeriya take cikin abin da ya shafi tattalin arziki, za a iya cewa kusan ba cinya ba kafar baya.
Kafar baya Kenan.
In ka duba sauran ƙasashen Afirka da suke wannan guri, a yawanci shugabannin hukumomin ƙwallon kafa na ƙasashen ne kawai suke zuwa. In ka ga 'yan wasan su ko tsofin 'yan wasan su a gurin, a ita CAF ne ta yi signing agreement da su, wato ta cimma yarjejeniya na ba su jakadanci na riƙe wani ɓangare, kamar yadda irin su Jay-Jay Okocha suke gurin, da kuma irin su wato Didier Drogba, da irin su wato Saidu Kaita na ƙasar Mali da sauransu. To haka kuma a gefe ɗaya gwamnonin jam'iyyar APC sun fito sun taya Najeriya din murna da samun wannan nasara, sannan sun ba wa Super Eagles din a zunzurutun kuɗi har naira miliyan 200 a matsayin tukwici na wannan
Kaga ai dantse in ya kai girman wuya na, za a zage shi. Za a zage shi a buga wasan ƙarshe. To kaga wannan tukuici kan ai ya ƙara shi abin da ɗan wasa ke so kenan, a kyautata masa sannan kuma a ƙara masa ƙwarin gwiwa. Kaga wannan zai ƙara musu ƙwarin gwiwa na su zage dantse su buga wasan ƙarshen nan su ci kofin. In suka ci kofin ba su san wani kyauta zai biyo baya ba.
Haka yake. A to amma kuma a wani ɓangare idan aka duba a yanayin tattalin arziki na Najeriya da kuma halin da talakawa suke ciki, a ce an ɗauki wannan zunzurutun kuɗi an dankawa ita tawagar ta Super Eagles, kamar za a iya cewa ba a sanya ƙwarya a gurbinta ba, a domin 'yan wasan nan da kake gani ba wanda bai fi ƙarfin shi kadai, ba wanda bai fi ƙarfin ya yi kyauta da naira miliyan 200 ga mutum ɗaya ba ma a cikinsu. Sannan kuma halin da ake ciki a Najeriya, duk da cewa ita ƙwallon ƙafa tana iya sauya komai, yanzu kusan da wanda yake jin yunwa da wanda yake ƙoshe da wanda ma har ma wanda yake kan gadon asibiti zaka samu hankalinsa yana kan TV, yana da damuwarsa ya ga Najeriya ta ci wasa. A to shi yasa ba za ka ji wani korafi ba saboda ƙoƙarin da Najeriya take yi na zuwa wannan mataki. Amma inda a ce misali a wannan kuɗi ya zo ne kafin da Najeriya ta yi wasanninta, aka ɗauki wannan kuɗi aka ba su, suka zo kuma ba su taɓuka a to da kaji hayya hayya ya yi.
Ba su taɓuka abin arziki
To amma ta inda za a ce kuɗin ya zo akan gaba kuma ya tafi yadda ya kamata shine irin ƙoƙarin da ita tawagar ta Super Eagles take yi a zuwa wannan mataki. Najeriya dai za ta fafata wasanta na ƙarshe da tsakaninta da ƙasar ta Ivory Coast. Wannan wasa kuma za a fafata shi ne a ranar Asabar ɗin nan mai zuwa da misalin ƙarfe wato 9 na dare. Kuma tare za a fafata wasa tsakanin ƙasar Afirka ta Kudu da Demokuraɗiyyar Congo a wasan neman gurbi na uku. Tsakanin ƙasar Afirka ta Kudu da ƙasar Demokuraɗiyyar Congo, shi ba wasa ne da ba zai zo da sauƙi ba.
Gaskiya ba zai zo da sauƙi ba.
Kamar yadda ƙasar Afirka ta Kudu ta taka leda tsakaninta da Najeriya, in dai har za ta yi haka, to la shakka za ta iya doki ita ƙasar ta Demokuraɗiyyar Congo a wannan wasa. A gefe ɗaya kuma ita ma Demokuraɗiyyar Congo, in aka duba irin halin da take ciki da yadda ta ɗauki wasan da muhimmanci, musamman gasar ta AFCON da muhimmanci, a tun daga fara wannan gasa har lokacin da ta zo matakin dab da dab da na ƙarshe, a to za a iya cewa ita ma ƙasar Afirka ta Kudu ba za ta ji da sauƙi a hannun ita Demokuraɗiyyar Congo ba, a duk da cewa ba ƙasa ce wacce take da cikakken zaman lafiya a kuma ta samu duk abin da take buƙata Na ƙarfafa gwiwa. Yanzu kamar kaga Najeriya ai an samu kyaututtukan kuɗaɗe, sannan kuma ga shi Kashim Shettima da sauransu da sauran manya-manyan 'yan wasan
Sun zo sun yaba da wasan da suka yi, kuma sun goya musu baya, kuma sun ji daɗin abin da suka yi.
A can Demokradiyyar Congo din, da wuya ka ji wani yabo ya fito daga wani ɓangare ko daga hukumominsu ko daga manyan a tsofin 'yan wasansu ko wani abu na su dai suna yi ne kawai a karan kansu, sannan kuma wa 'yan ƙasansu, musamman talakawa. To wannan zai ko wannan abin da suke ji na cewa suna yi wa ƙasar su ne da gaske, za iya sa su samu ƙwarin gwiwan da za su sake afkawa ita ƙasar ta Afirka ta Kudu a kai ruwa rana sosai. To wannan wasa dai duka za a fafata ne da misalin ƙarfe 9 a ranar Asabar idan Allah ya kai mu.
To kasan abin da ya burge ni, Suleiman, a wannan wasanni da ake fafatawa na kofin nahiyar Afirka, wato ƙasar mu Najeriya, tun da aka fara wannan wasan a filin da za a buga wasan ƙarshe take buga wasa. To kaga kuma duka lashe wasanninta take. To wannan ni ina ganin yana ba mu tabbacin cewa Najeriya fa insha Allah za ta ɗauki wannan kofin a wannan filin nata da take fafata wasa, kuma a filin nata ta ci wasan jiya.
To za a fafata wasan ƙarshe a filin Alassane Ouattara, wanda nan ne shine asalin inda Najeriya ta fafata wasanni kusan guda huɗu zuwa biyar. Amma a jiyan ba a filin Alassane Ouattara ta fafata wasan ba, amma dai wasan ƙarshe din za su dawo ne su fafata wasan ana. To shi kuma mai horar da tawagar ƙwallon kafa ta Ivory Coast na riƙo, wato interim coach kenan a turanci, shi kuma duk da cewa ƙasarsa ta Ivory Coast ta zo wasan ƙarshe, amma fa idan sai na kan Najeriya.
To ai dole.
Kasan menene sunan tsuntsun nan namu ne?
Eagle ko?
Eagle.
Shaho.
Shaho.
Ɗauki mai dawa.
Kasan har giwa yakan ɗauka shi. To
ya ɗau giwa, ya ɗau zaki.
Kaga kuma dole kallo ya koma sama.
Lalle kuwa.
Yawwa, tunda shi ya ɗauki giwa.
Sosai.
Kaga dole a ce kallo ya
Shi da matakensa wai shaho ɗauki mai nawa. In ka tsaya kana nawa ne shi zai kai.
hubda
To abin da yake ta yi kenan a wannan gasa. A shi shugaban riƙo, a kocin riƙo na ƙasar ta Afirka Furkos, ya ce ka ya yadda kuma ya yaba wa ƙarfi na tawagar Super Eagles da kuma ƙoƙarin da take yi a na ganin ta lashe wannan gasa, amma dai su ma fa ba za su yi ƙasa a gwiwa ba. A shi kuwa wato mai tsaron ragan nan na Najeriya, wato Stanley Nwabali, shine ya zama ɗan wasa mafi hazaƙa, wato man of the match kenan a wannan gasa da aka buga a jiya.